Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi. Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayan fassarar mafarkin guba. Misali, mutum ya ga an sa mai guba, ko ya ga ya sa ma wani guba, ko kuma ya ga ya sa ma mutane da yawa guba, ko wani abu makamancin wannan da ya shafi guba, ko a ce access, watan kamar wasu abubuwa wanda suke misali za a iya sa su a cikin ruwa ko shayi ko wani abu ya cutar da gangar jiki. Wannan su ake ce ma guba da Larabci, ana ce musu sammu. To wannan idan mutum ya mafarkin su, ga abin da Abdulgani Annabulsi ya faɗa a cikin Ta'diru, mujalladi na farko, shafi na 179, ya ce lallai guba a cikin mafarki dukiya ce. Saboda yawanci dukiyar nan ita ce ake ce ma duniya dai a taƙaice, addani'a, ƙasƙantacciya. A kan neman ta ne za a ga ana sa guba, a kan neman ta ne ake kisa, kan neman ta ne duk abin da yake faruwa yanzu ake suke da naku su fashi su me duk akan duniya ne. To yasa ake fassara cewa ita kanta guba ɗin, musamman a zamanin namu, kawai a samu a duniya. Wato shi guba kawai duniya ce. To da ita take sabbaba duk abin da ake yi a yi ɗin na sa ma mutum guba ko kashe shi. Saboda haka duk wanda ya ga an shayar da shi guba, to lallai haƙiƙa mai yiwuwa wani lokaci nan gaba zai samu malan bi ƙadarin watan sami, watan zai samu dukiya gwargwadon gubar da aka shayar da shi. Haƙiƙa idan mutum ya ga an shayar da shi guba, mai yiwuwa an yi wani abinci an yi shi da alkama, ko an yi shi misali da karam, ko wani abu dai wanda yake ana iya sa guba, ko tuwo da muke ci yanzu, ko waina ko miyarta ko wani abu na nama an sa mai guba a ciki. To lallai haƙiƙa mai yiwuwa ƙila zai gamu da wani abu ne na ɓacin rai babba, wanda kuma bayan ya samu wannan ɓacin ran kuma mai yiwuwa ƙila zai haɗu da makirci, amma daga ƙarshe yakan iya zama wanda zai daɗe a duniya. Lallai haƙiƙa idan bawa ne kuma za a ɗiyauta shi, ko kuma mutum ya aure in ya ga an ba shi guba, saboda ita ma soyayya wani lokacin guba ce, takan iya kawo rama har mutuwa. Ke duk in mutum ya ga an sa mai guba a cikin mafarki, mai yiwuwa wani lokacin ya ga ya sha guban nan, mai yiwuwa zina zai yi, Allah sauƙi. Da mace zai iya ganin an sa mai guba kuma ya sha gubar, mai yiwuwa zina zai yi, Allah sauƙi. Saboda me? Yawanci guban nan ba a sa ta mutum yana kallo, sai an kama ɓoye-ɓoye da munafunci kamar yadda mazinata suke yi. Shi yasa aka fassara cewa mai yiwuwa wanda ya ga an sa mai guba ya sha, mai yiwuwa zina zai yi, Allah sauƙi. Idan ya ga ya sha guba wani lokacin ya ga kuma bai ga dalili ko abin da ya sababa da shan guba ba, ko abinci da sauransu da muka ambata a baya, mai yiwuwa ƙila ana nuna zai daɗe a duniya, sai dai zai ta gama da makirce-makirce, wallahu a'lam. Jama'a, muna yi muku fatan alkhairi, kuma muna gode muku da bibiyan mu da kuke yi ta YouTube channel ɗinmu mai suna Fassarar Mafarki TV. A fassarorin da muke, duk wanda ya ga misali akwai abin da bai gamsu ba, zai iya bibiyan mu a wannan tasha da na ambata, ko kuma ya neme mu a lambar wayar da kuke gani. Salamu alaikum, salamu alaikum.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi. Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai.